بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على محمد وآل محمد وعجل فرجهم والأن أعداءهم جميعا. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Shin da gaske ne mata su suka fi yawa a cikin gidan wuta, ko mafiya yawan 'yan wuta daga cikin mata ne? Wannan tambaya tambaya ce da ake yawan yin ta, sannan kuma magana ce da ta shahara a cikin harsunan mutane da yawa sukan faɗa ce ai an rawaito ko ana cewa mata su suka fi yawa a cikin gidan wuta fiye da maza. Menene gaskiyar wannan magana, ko menene amsar wannan tambaya? Kamar yadda yake cewa ya zo a cikin littattafai na ainihin amma, wato Ahlus Sunna wal Jama'a, akwai ruwaya da aka rawaito da suke nuni zuwa ga haka, kamar yadda ya zo a cikin littafin Sahihul Bukhari, littafi mai daraja ta ɗaya a cikin littattafan Ahlus Sunna wal Jama'a bayan littafin Allah Alƙur'ani a wajensu, sai Sahihul Bukhari, sannan Sahihu Muslim. Ya zo a cikin waɗannan littattafai guda biyu, akwai ruwaya da aka rawaito cewa manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam ya ce: "Ittala'tu fil jannati fara'aitu aktharaha, ko fara'aitu akthara ahliha al-fuqara, wa tala'atu fil nari fara'aitu akthara ahliha an-nisa." Wato wai kamar yadda suka rawaito, wai manzo Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam ya ce, wato ya duba a cikin ainihin gidan aljanna, sai ga mafi yawan mutanen 'yan aljanna a ainihin talakawa ne. Sannan manzo Allah ce, na bincika na duba a cikin gidan wuta, sai na ga mafiya yawan mutane da suke wuta wato mata ne. Wannan ruwa shine magana ta shahara a bakin mutane cewa mata, mafi yawan mata 'yan wuta ne, ko mafi yawan mutanen da suke gidan wuta mata ne. Menene mauƙifinmu ko game da wannan ruwaya? Wato mu makaranta ta Ahlul Bait alaihi salam, me za mu ce game da wannan ruwaya din? A taƙaice, a dunkule, a wannan ruwaya ko wannan magana ta cewa mata su suka fi yawa a cikin gidan wuta, ba su ta ko mafi yawan 'yan wuta mata ne, wannan ruwaya ko wannan magana ba ta tabbata ba a mazahabi na Imamiya, mazahabin Shi'anci, mazahabin Ahlul Bait alaihi salam. Babu wannan magana cewa mafiya yawan mata 'yan wuta ne ko mata su suka fiye yawa a aljanna. Bari ma akasin haka ne abin da aka rawaito a gidan daga ruwayoyi na Ahlul Bait alaihi salam cewa mafiya yawan mata 'yan aljanna ne. Akwai ruwaya kamar yadda ya zo a cikin littafin Man La Yahduruhu al-Faqih na shehunmu As-Saduq rahmatullahi ta'ala alaihi, ya rawaito ruwaya a cikin littafinsa Al-Faqih, ruwaya mai lamba ta 4627, a ruwaya ce daga Fudail an Abi Abdullahi alaihi salam, daga Abu Abdullah al-Imam Ja'far Sadiq alaihi salam. Me yake cewa? Qala Fudail yake cewa: qultu la, na ce da al-Imam Ja'far Sadiq, na tambaye shi, shay'un yaquluhu an-nas, wata babbar magana da mutane suke faɗa, in ji Fudail ya tambayi Imam Ja'far Sadiq. Wace magana ce? Inna akthara ahlin nari yawmal qiyamati an-nisa. Fudail ya ce, ya tambayi Imam Sadiq yake cewa magana ce gundimemiya da mutane suke faɗa cewa mafiya yawan a ainihin mutanen da suke wuta mata ne. Qal, sai Imam Ja'far Sadiq alayhi salam ya ce masa: wa anna zalika, ta yaya haka zai yi, ta yaya za a faɗi wannan magana? Wa qad yatazawwaju ar-rajulu fil akhirati alfan minan nisa'i dunya fi qasrin min durratin wahida. Imam Ja'far Sadiq ta yaya ya ce, ta yaya ya ce wa Fudail, ta yaya za a faɗi wannan magana a ce wai mata mafiya yawan 'yan wuta mata ne? Imam Ja'far Sadiq yake cewa bayan ta yaya haka zai yi, bayan kuwa cewa a cikin ainihin aljanna mutum yana iya auren matan duniya a guda 1000, in ji Imam Ja'far Sadiq. Daga matan duniya mutum sai ya auri 1000 a aljanna, a cikin gidansa na aljanna. To ya ce ta yaya za a ce to kuma mata su suka fi yawa a cikin gidan wuta? Sannan har wala yau akwai wata ruwaya a cikin dai wannan littafi na Man La Yahduruhu al-Faqih na Sheikh Musaduq As-Saduq rahmatullahi alaihi, da lamba ta 4628 a cikin wannan littafi nashi na Al-Faqih, ya kawo ruwaya daga Ammar Sabati yake cewa an Abi Abdullahi alaihi salam, dai Imam Ja'far Sadiq shi aka rawaito wannan ruwaya daga wajensa. Qala, Me yake cewa? Al-Imam Ja'far Sadiq yana faɗa a cikin wannan ruwaya, wannan hadisi, yana cewa aktharu ahlil jannati, mafiya yawan mutanen da suke gidan aljanna, min al-mustad'afin an-nisa. Yake cewa mafiya yawan wanda suke gidan aljanna na daga waɗanda aka raunata ne mata, wato mata, mafiya yawan mata 'yan aljanna ne waɗanda aka raunata. Yake cewa alimallahu azza wa jalla da'afahunna farahimahunna. Imam Ja'far Sadiq yake cewa domin Allah maɗaukakin sarki ya san cewa ya raunata su, wato mata suna tare da rauni, sai ya ji kansu, ta yadda ya sanya mafiya yawan mata a cikin aljanna, mafiya yawan 'yan aljanna mata ne da aka raunata, wato raunatattun mata. Wannan shine amsa wannan tambaya a dunkule. In ya tabbata a wajen wasu, wato kamar irin su Ahlus Sunna wal Jama'a, ya zo a littattafan su mu'tabarai kamar Sahihul Bukhari da Sahihu Muslim cewa mafiya yawan mata ko mafiya yawan 'yan wuta mata ne, wannan magana bata tabbata a gurin mu ba. Akasin haka ne tabbata, kamar yadda muka kawo waɗannan ruwayoyi daga al-Imam Ja'far Sadiq cewa ruwaya ta farko tana nuna cewa mutum zai iya auren matan duniya guda 1000 a cikin aljanna. Sannan a ruwaya ta biyu Imam Ja'far Sadiq yake cewa ba zai yi ba kenan a ruwaya farko. A ruwaya ta biyu kuma yake cewa mafiya yawan 'yan aljanna mata ne da aka raunata, raunatattun mata. Wannan kenan. Don haka wannan magana a mazhabinmu na Imamiya, mazhaba ta Ahlul Bait alaihi salam, wannan magana ta cewa mafiya yawan mata 'yan wuta ne bata tabbata ba, ko mafiya yawan 'yan wuta mata ne, wannan magana bata tabbata ba a gurinmu, saɓanin a wajen wasunmu. Bugu da ƙari cewa idan muka duba sosai muka kalla, za mu ga cewa a waƙi yana nuna cewa a tarihi, tsawon tarihin ɗan adam gabaki ɗaya, za mu ga cewa in muka kalla za mu ga cewa maza sun fi, an fi samun maza da laifuka, zunubai sun fi yawa a wajen maza fiye da mata a tarihin wato rayuwar ɗan adam baki ɗaya. Abubuwan da maza suke aikata na miyagun laifuka da abubuwa da yawa na zunubai da kuskure da yawa na maza ya fi na mata yawa. Bugu da ƙari, idan muka ga mu cewa mata suna fama da abubuwa na rayuwa na wahalhalu da aka jarrabe su ko wasu abubuwa da aka sanya a rayuwarsu, za mu ga cewa su ɗauki ciki, su yi raino, su yi jina ne guda uku, su yi abubuwa dai da yawa. Za mu samu mu ga mata su ake samun su da wannan abubuwan. Shi sa ko a cikin wasu ruwayoyi ake ruwayoyin suke magana cewa wannan Allah ya sanya ya zamanto rahama gare su, wannan abubuwan da suke fama na kula da gida da sauran tarbiyya, komai zaka ga mata suna ɗaukar su da suke ɗaukar su, cewa Allah ya sanya wannan ya zamanto rahama gare su ranar alkiyama. Bal ma a wasu ruwayoyin kama suna nuna cewa wannan matsayin shahada ne a wajen mata ɗin. Don haka wannan magana ta cewa mafiya yawan mata 'yan wuta ne ko mafiya yawan mutanen da suke wuta mata ne, kamar yadda aka rawaito a wajen Ahlus Sunna wal Jama'a, bai tabbata ba a wajen mu. Wannan shine abin da muke so mu nabbahar, yawan tambaya da ake akan wannan matsala ko yadda ya shahara a bakin mutane, wannan magana bata tabbata ba a wajen mu. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.